Kullum in matsala za ta same ka, ka sanya ƙawahuwanka akan wanda ke da matsalai, sannan ka fahimci irin matsalar da yake ciki. Ni na sanya ƙawahuwana cikin matsalai, na san yadda take. Gidanmu aka zo inda aka haihe mu, suka kama wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, suka tai da shi, sai da na biya miliyan 8 suka sako shi. Aka kuma kama ƙanan ƙanan shi, shi kuma wana shi ma wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, suka sa bindiga suka halbe shi gaban iyalan shi. So na san yadda ake ji. So duk wanda zai bar labarin tsaro ko damuwar da ake da shi ko damuwar da talaka yake da ita, na sani. Ni ma na tun da na zama gwamnan jihar Katsina wajen wata 18, ni ban da lambar ɗan ta'adda. Shi bai taɓa kira na ba, ni ma ban taɓa kira shi. Bai neme ni ba, ban neme shi. Ni a matsayina na gwamnan jihar Katsina ba zan tashi in ta daji ba ko in zuba wasu mutane in ce nemo mana ɗan ta'adda ya zo mai sulhu. Amma in ɗan ta'adda yana son ya zauna da mu ya yi sulhu, in ya zo ya same ni na gane da gaske yake, zan anshi sulhu. Sulhu alheri ne. Amma ba zan je ina neman ɗan ta'adda ba, zan je ina neman ɓarawo ba. Kuma in za ya zo mai sulhu, sai ya zo da kyakkyawar zuciya, kuma sai mun zauna gaban mutane, kuma sai ya aje makami. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske, saboda mu kusan in ka kalli kundin da muka yi lokacin da muka hito takara, to wannan kundin da muka yi, in akwai abin da ba mu gama ba to mun fara shi. To kusan duka ɓangaren da za ka tambaya a kan shi. So shi yasa ma wata sa'a zai man wahala in ɗauko in ce me aka yi, me ke ba a gai ba. Amma dai a budget na 2024 da muka yi, kusan ina iya ce maka mun ba da urban renewal, wato hanyoyin da za a sabunta garin Katsina. Cikin wa'annan hanyoyin kwanan nan muka kaddamar da guda har an gama ta, wadda cikin wata 9 aka gama ta maimakon wata 12 da kamfanin ya gaya mu zai gama aikin. Sannan in ka kalli ɓangaren noma da muka ce wannan shekarar mun raba takin zamani, wanda ba jiha a Najeriya da ta raba takin zamanin da muka raba na wajen biliyan 21 muka raba. Farashin shi mun ba da kashi 50% na abin da muka saye shi. Mun saida wa manoma shi akan naira 20,000 ko da biyu ne ko da biyar, mu da muka saye shi wajen 47,000. Sannan kuma in ka ɗauki ɓangaren lafiya, mun ce za mu mai da kowace ward za mu yi functional primary health center. Yau maganar da muke yi a cikin wannan shekarai, muna kan na 150 da wani abu cikin 360 da muka yi a cibin a wannan shekarar. A wannan shekarar mun gina dialysis center cikin wata 8, wadda an kaddamar da ita zuwan da mataimakin shugaban kasa ya yi. Sannan kuma in ka kalli ɓangaren tsaro, a wannan shekarai mun sake kaddamar da kashi biyu, wato phase 2 na Katsina Community Watch, wanda muke ɗauka. Mun ɗauki guda 550 muka ƙara da motoci da babura akan wa'ancan 1,000 da kusan 500 da muka ɗauka a bara daga shigowarmu cikin gwamnati. So kusan zan ce maka alhamdulillahi abubuwan da duk muka yi alkawali. Sannan budget ɗinmu, in ka kalli presentation ɗinmu, muna da achievement na wajen kashi 70% na abin da muka kudurta za mu yi a cikin kasafin kuɗinmu na 2024. Kuma yanzu mun gabatar da kasafin kuɗi na 2025, har mun sa mashi hannu ya zama doka. Kuma shine kashi kasafin kuɗi na farko a jihar Katsina wanda yake da kuɗin yau da kullum, wato recurrent expenditure ɗinmu yake only 22%, wanda ba a taɓa yin shi ba a jihar Katsina. Sannan a duka na ƙalubalanci jihohin da ke Najeriya, ɗan jarida ne kai, ka je ka bincika, ba wa'anda ke da kasafin kuɗi na yau da kullum wanda yake ƙasa da na jihar Katsina. Kuma duk da an ƙarin albashi, amma kasafin kuɗinmu na yau da kullum bai ƙaru ba, sai dai ya ragu, wanda mun samu ƙarin wajen 3.5 biliyan na ƙarin albashi kowane wata tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin ƙananan hukumomi, tunda a gwamnatin ƙananan hukumomi sun samu ƙari na wajen 2.5 biliyan, Mu kuma a gwamnatin jiha mun samu ƙari na 1 point something billion a albashinmu. So wannan zai nuna maka cewa ana yin tsantsani akan kashe kuɗaɗe na ayyuka na yau da kullum. Mun ba ayyuka na musamman, capital project, mun ba su girma. Abinda ya sa muka ba su girma, yanzu haka maganar da nake yanzu, na dawo aikin da ake na imaging center, inda za a riƙa diba, diagnosis center da muke, na iske lebura ya kai 150 wurin suna aiki, wanda inda ba wannan aikin da ake yi nan za su zo su samu abinci su sai da su je su ci da iyalansu. Na iske masu sai da abinci, gyada, wake da shinkafa da abinda da na bi hanyar nan yau kuma wadda muke Eastern Bypass, ita ma leburan da na ga yana aiki bisa hanya ya kai mutum 1000, wanda mutanen Katsina ne. Da ba mu ga nasara ba da ba mu yi ba, amma abin da nake son kai, je ka inda jami'an nan suke, inda suke aiki, ka tambayi jama'a garin wa'annan mutanen kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko bata biya ba. Ran nan na taso daga Zaria na zo Huntuwa ne wani aiki, tun da na baro Huntuwa har na zo cikin Katsina, duk inda na ga gungun jami'an tsaro ko motar jami'an tsaro ta yaran nan ce nake gani bisa hanya ko cikin lunguna ko cikin daji sun fito. Su wa'annan abubuwan kuma duk wanda ya kalli yadda da muka iske jihar Katsina, wanda za a zo yau a kashe mutum 30, 40, 30, a sace 100, a sace 150, sun ragu. Yanzu ɗauki daidai ake, sai dai su je a yi rigima a koro su ko su halbi mutum ɗaya ko su kama mutum ɗaya ko biyu, irin wannan yanayin. Kuma yanzu in ka lura irin yadda suke zuwa su tsare mutane su abu nan, sai dai wata sa'a su gab in suka ga wata hanya su sauri su haɗo su tara wata mota su ɗau mutane su sauri su shiga daji. To irin wannan yaƙin sunkurin ake. Ko shekaran jiya mun samu nasara kashe wajen ɗaruruwansu da jami'anmu na tsaro da wa'annan 'yan Watch da sojoji da 'yan sanda da kuma na sama wajen wannan abu. Su alhamdulillahi, Allah na kawo mu sauƙin wa'annan abubuwan, kuma muna fatan Allah ya ƙara kawo mu sauƙi tun da abu ne. Kuma cikin abin da wa'annan jami'an tsaron suka yi wanda ya fi tasiri a cikin aikinsu su ne gano mamu informant wa'anda suke ba da labari a cikin gari na a zuwa ɗauwa na kowa na gida. To wannan kama wa'annan informants ɗin da muka yi da ɗauka hukunci a kansu ya taimaka ƙwarai da gaske wajen rage wannan. Kana gani a kafafen yada labarai ana interview da su, akwai wanda aka kama ma ya ce shi ya sa 'yan ta'adda suka kama mahaifiyar shi da ta haife shi. Akwai wanda ya ba da uban shi, akwai wanda ya sa aka ɗau surukar shi, akwai wanda ya sa aka kashe wan shi ko kanan shi. Duk muna da su. Kuma duk abin da muka yi ta faɗi a baya ana ganin kamar wallanmu ko ana ganin ba mu yi daidai ba. Wannan hidimar da ake, ba wanda ba a kama ba cikin hidimar nan, ba irin kalan mutumin da ba a kama ba ya shiga cikin wannan harka. So abu ne wanda ya shiga cikinmu sosai. Kuma wannan abu da yadda ya shiga cikinmu, in mutane ba su taimaka wajen zakulo mutanen da suke wannan harkar ba, to lallai za a daɗe cikin wannan hikimar sai da Allah ya kawo ƙarshen ta. Amma wannan da mutane na ba mu haɗin kai ana zakulo mutanen nan, mutanen gari kuma yanzu suna fitowa suna taimaka ma jami'an tsaro wajen gudanar da wani al'amuran, al'amarin ya yi sauƙi, amma ba mu ƙare shi ba. Ra'ayin da nake da shi shine, ni dai yanzu tun da na zama gwamnan jihar Katsina wajen wata 18, ni ban da lambar ɗan ta'adda. Shi bai taɓa kira na ba, ni ma ban taɓa kira shi, bai neme ni ba, ban neme shi. Ni a matsayina na gwamnan jihar Katsina ba zan tashi in ta daji ba ko in zuba wasu mutane in ce nemo mana ɗan ta'adda ya zo mai sulhu. Amma in ɗan ta'adda yana son ya zauna da mu ya yi sulhu, in ya zo ya same ni na gane da gaske yake, zan anshi sulhu. Sulhu alheri ne. Amma ba zan je ina neman ɗan ta'adda ba, zan je ina neman ɓarawo ba. Kuma in za ya zo mai sulhu, Sai ya zo da kyakkyawar zuciya, kuma sai mun zauna gaban mutane, kuma sai ya aje makaman shi. Ko gobe ɗan ta'adda ke son ya sulhu da ni, ina shirye in saurare shi, amma ni ba zan je neman shi ba, kuma ba zan je in sa wani ya nemo man ɗan ta'adda ya zo mai sulhu ba, ko kuma ni a matsayina na gwamna in riƙa ɗaukar kuɗi ina ba ɗan ta'adda don kada ya kai hari ga mutane na, wallahi ba zan ba. Amma in wani gwamna shi yana ganin wannan abun shine mafita, to wallahi tallahi ni ba na ciki. Akwai haɗin kai sosai tsakanin ni ina ganin manufa ta gata, wancan shi kuma ya ga mafitar shi waccan ce, sai ya zaɓa. Amma ni ra'ayin da nake ba ra'ayina ba ne na duk da ra'ayin al'ummar jihar Katsina. Lokacin da na je Abuja aka yi magana da mu cewa akwai buƙatuwa a yi sulhu. Na zo Katsina, na kira kwamishinan 'yan sanda, na kira shugaban sojoji na ƙasa na nan Katsina, na kira mai martaba Sarkin Katsina da mai martaba Sarkin Daura. Duk wani babban malami a jihar Katsina na kira shi, duk wani mai faɗa a jihar Katsina, jami'an gwamnati, muka zauna a wannan can ba ta Gama House. Na ce ga labarin da na zo da shi, me yayi ra'ayinku? Cewa suka yi ba su yarda a yi sulhu da ɗan ta'adda ba, saboda ba za su yi sulhu da ɓarawo ɗan ta'adda mai kashe mutane ba, saboda in suka yi haka sun ci amanan mutanen jihar Katsina. Kuma in na je na yi sulhu da mutanen su ba da yawunsu ba, mai martaba Sarkin Katsina ma cewa over his dead body. To wannan ba ra'ayina ba ne ba. Da aka ce a yi, na kira 'yan Katsina in ce in kun yadda sai mu yi, ni bani da matsala. Amma duk wannan position da nake taking da in kare mutuncin mutane ne. Bai yiwuwa criminal wanda zai zo ya yanka mutane ba gaira ba dalili, ya ci mutuncin mutane ba gaira ba dalili, ya ƙona dukiyarsu, ya kashe su, ya raunata su, ya kwashe masu dukiya. Wannan mutumin ne zan nemo in sulhu da shi? To a ƙasar su Civilian JTF da hunters muke ce masu, ana yin wannan harkar ne tare da jami'an tsaro na ciki, kuma suna taimaka. Kasan su ba irin yaranmu ba ne ba, saboda wasunsu su masu asirai ne, irin kamar yadda su ma 'yan ta'addan suke da asiri. So an san juna ne, don haka sun hi jin tsoron wa'annan mutanen da sojoji ma. So karta san kar ne. So shi yasa muka jawo su kwaini. Duk abin da ka san zan jawo a samu nasarar kawo ƙarshen tsaron nan, zan jawo shi, kuma zan ba da kuɗi, kuma za a taimaka ma al'umma. Abu ne ake yi na rashin mutunci, rashin sanin ya kamata. To don haka duk hanyar da za mu bi mu kashe mai kashe mutane ko mu kama mai kama mutane mu hukunta shi, za mu bi. Wato ni ina da dalilai guda biyu. Duk mai imani in ya je wuraren da wannan abin yake faruwa, ya ga huskokin wa'annan mutanen, ya ga damuwarsu, wallahi tallahi sai ya zudda hawaye, kuma sai ya tausaya masu. Saboda kullum in matsala za ta same ka, ka sanya ƙawahuwanka akan wanda ke da matsalai, sannan ka fahimci irin matsalar da yake ciki. Ni na sanya ƙawahuwana cikin matsalai, na san yadda take. Gidanmu aka zo inda aka haihe mu, suka kama wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, suka tai da shi, sai da na biya miliyan 8 suka sako shi. Aka kuma kama ƙanan shi, shi kuma wana shi ma wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, suka sa bindiga suka halbe shi gaban iyalan shi. So na san yadda ake ji. So duk wanda zai bar labarin tsaro ko damuwar da ake da shi ko damuwar da talaka yake da ita, na sani, ni ma na san irin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.